Akwai hikima da Allah yana yafe haƙoƙin al'umma ga waɗanda suka ci haƙoƙin nasu, to da sun more a rayuwar duniya, sun yi cuta, sun yi sata, sun ha'inci al'umma, sun ci amanan al'umma, sun yi kaza, sun yi kaza. To da sai a yi ta cutar, a koma gehe ɗaya a yi ta istighfari, Allah na tuba. A'a, sai zunubin da ke tsakaninka da Allah, tsakanin bawa da Allah, inda za ka zo da zunubi cike da kunhan tekun bahar, ko ka zo da zunubi wanda yake cike da sama da ƙasa, idan ka tuba zuwa ga Allah sai Allah ya yafe ma. Ba ruwan shi Allah, Allah yana farin ciki da wannan, yana farin ciki da tubar bawansa. Amma abin da ya shahi haƙoƙi, wallahi sai kun maida ma masu haƙoƙin nan, sai kun ba su haƙoƙinsu, sai kun ba su haƙoƙinsu. Kuma in za ka zo ka yi wasu ayyuka wanda an faɗi falalansu cewar wanda ya yi umara ko ya yi haji, ingantaccen haji, babu fasikanci, babu fasadi a cikin shi, ya koma kamar ran da mahaifiyarsa ta haife shi, babu zunubi. To wannan zunubin da ke tsakanin bawa da Allah. Amma da za ka je kai umara ko kai aikin hajji da dukiyan haram, wallahi Allah bai amsa. Za ka riƙa labbaika Allahumma labbaika, ana ce maka la labbaika wala sa'adaika. Da za ka zo kai dukiyar haram, dukiyar zalunci, kamar yadda wasu za su zo su yi aikin gwamnati, su yi sata, su yi kaza, kai ka san abin da suke gabatar da shi koko suke ma'amala da abin, ba haƙoƙinsu ba ne a bisa ma'auni. To su zo su gina masallaci, su gina islamiyya a kai. To a wannan aiki, inna Allaha tayyibun, lalle Allah mai tsarki ne, la yaqbalu illa tayyiba, baya karɓa wani abu sai mai tsarki. Kuma da za ka zo kai ta roƙon Allah, ainihin kai haram ce kake ci, kake sha, kake ginuwa da ita, wallahi sai dai istidraji. Maza Allah ya ba mu labarin wani mutum mai tsawaita tahiya, mai gizo, mai ƙura, yana ɗaga hannunsa sama yana ya rabbi ya rabbi, yana roƙon Ubangiji, wa mat'imuhu haramun, abincinsa haramun ne, wa mashribuhu haramun, abin shansa haramun, abin ɗaurawansa haramun, da haram ya gino. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa anna yustajabu lahu, ya Allah zai amsa masa? Duk wata dubara wadda mutum zai yi da dukiyar haram, ya ce ibada za shi da wannan, ya gina kaza, ya yi rijiya, ya yi kaza, to kurin yana da yi ne kurin. Kuma wallahi ya saurari haɗuwansa da Ubangiji, tubansa da istighfari ba zai yahe masa haƙoƙin al'umma ba. Da Allah yana yafe haƙoƙin al'umma, to sai a yi ta shiga ana ta ɓarna, ana ta zubar da jinanan juna, ana ta kaza. Ka zo ka ce dukiyar wani taka ce, ka zo ka yi ha'inci, ka shiga baitul mali ka yi sata, ka koma gehe ɗaya, ka gama aikin gwamnati, duk ka cuci al'umma, ka gama ainihin wani, wasu ma talakawa ne, jira suke dukiyar wasu ta zo ta hannunsu su maida ta kamar tasu, ko su yi ha'inci ko su yi cuta. An tafi wani kila ma manomi ne, a ɗan kwadago ne na noma ko aiki, ya saci siminti, ya saci tsakuwa, ya ha'inci wanda ya bashi aikin. Duk ɗaya ne da shi da waɗancan jami'an gwamnatin. Wani kila kwadago aka ɗauke shi na noma, ya je ya ha'inci wanda ya ɗauke shi a gona, wallahi sai ya zo da wannan a ranar alkiyama. Wani akuyan mutane ya sata, zai zo da ita ɗauke tana kuka. Raƙumi ma yadda ba a ɗaukar raƙumi a ka, haka zai zo ɗauke da shi a ranar alkiyama, raƙumin na kuka. Saniya haka, ya saci saniya, ya saci raƙumi da makamantan wannan. Wallahi Allah ba zai ƙyale mu akan wannan ba, ko misƙali zaratin. So saboda haka mu ji tsoron Allah.